وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Barka mu da sake saduwa a yau 2 ga watan Ramadan, hijira manzo Allah shekara 1445, daidai da 12 ga watan uku shekara 2024 miladiya. A ci gaba da ƙansasa wayannan lokuta namu masu albarka da magana akan abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jiya mun tsaya inda muke magana akan wayanda suka yabi manzon Allah a gabansa. Mun tsaya akan Ka'ab ibn Zuhair, muka ce akwai guda ɗaya da za mu ƙara, wanda shine Abbas ibn Abdul Muttalib. Shi Abbasu ɗan uwa ne na manzon Allah. Idan nace ɗan uwa, ba ina nufin ɗan yayansa ko ƙaninsa, a'a, shi Abbasu da shi da baban manzon Allah yaya da ƙani suke. So Abbasu ammi ne, ma'ana baffa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi Abbas haka kawai, ba ran idi ba, ba wani taro ba, ba komai, ya ce ya ma'aikin Allah, inni uridu an amta da haka. Yace ya Rasulullahi, ina so in yabe ka. Manzo Allah sai ya ce masa kar kai, ba daidai ba ne, ka je kai zikiri ko ka karanta Qur'ani ko kai kaza ko kai kaza. A'a, kai manzo Allah sai masa ma addu'a, ya ce qul la yufdidu Allahu faka. Yace ka waƙe ni, kar Allah ya sa bakinka ya wawulo, ma'ana kar Allah ya sa ka faɗi wani abin da bai daidai ba, ko kuma a'a, Allah ya gyatta maka bakinka, ya haƙoranka su zauna daidai. Wannan shi ne abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, ya masa addu'a. Shi ko baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sake malai, ya kame kunni, ya fara zambaɗa manzon Allah waƙa. Ga waƙar da yake yi: min qabliha tibta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yuhtafu alwaraqu, thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu, mudahharun tarkaba as-safinati wa qad aljama nasran wa ahlaha al-gharaqu, وردت نار خليل مكتتما تجول فيه فلست تحترق, تنقل من صالب إلى رحم إذا مدى آلم بدا طبق, حتى احتوى بيتك المهيمن من خندق الياء تاتها النطق, وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق, ونحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نحترق. Anan baiti ɗaya zan fassara, shine maganan da yake gaya manzon Allah, wa anta lamma wulitta, ya ce ya Rasulullahi, yayin da aka haife ka. Idan ɗan uwa ba su manta ba, ɗaya daga cikin abin da yasa ake haramta maulidi, a ce maka ai Annabi bai yi ba, Sayyidina Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu bai yi ba, sahabban nan ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. Shin akwai wani abin kirki da wa'incan ba su yi shi ba ne sai yanzu za a gano a yi? Abin da za ka tambaya, shin menene maulidin? Ko ƴan maulidi aka tambaye ku, me kuke cewa? Tunawa da me? Tunawa da haihuwar manzon Allah. So da Allah ka bani ma'anan wannan baitin a gaban manzon Allah, baffansa yake cewa yayin da aka haife ka ya Rasulallahi. Dan Allah ba tunawa yayi da haihuwar manzon Allah ba? Me ya ce yayin da aka haifi manzon Allah? Yace ashraqatil ardu, duniya ta yi haske, wada'at bi nurikal ufuq, sakamakon samuwarka ya Rasulallahi, dukkanin sasannin duniya da haskenka na imani na tauhidi su ma sai suka ɗauki wannan hasken gaba ɗaya. To a ce manzo Allah ba a yi maulidi a zamanin Annabi ba? Gashi a gaban sa na cewa yayin da aka haife ka. Na zo na tara ku ƴan uwa, nace ku zo mu yi maulidin manzon Allah. Sai nake ce muku ranar da aka haifi manzon Allah, ranar da aka haifi manzon Allah an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Malam Mai Busiri a Alburda su nake cewa a fasalinsa na wanda ke magana kan haihuwar manzon Allah, me yake cewa cikin waƙar tasa? Ka duba gani, yana faɗar ranar da aka haifi manzon Allah, ko ba ka ba ne? An yi kaza, an yi kaza, an kaza. Yana cewa abana mauliduhu an ɗibi unsirihi ya tsiba mubtada'in minhu wa muhtatami.
Yawmun tafarrasa fihi al-fursu annahum qad unziru bi hulul al-busi wan naqami.
ولا يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وبات إيوان كسرى وهو منسدئ كالشمل أصحاب كسرى غير مستئن.
ولا يصل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير
الخلق كلهم.
Abin da yake faɗa, yake cewa aihuwar manzon Allah da aka yi ta tabbatar da tsarkin nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa ranar da aka haifi manzon Allah, katangun Kisra sun tsage, wutar Farisa da ake bauta shekara 1000 tana da khadimanta masu mata hidima, tun da matsayinta na Allah, ya Allah ya khadimi, to ita ma ta bice. Bukhairatu sawata wa sa'a sawata an garat bukhairatuha wa rudda wariduha bil ghaizi hina zani. Yana cewa hatta ita sawata ƙoramar su ɗin nan da tun da take ba a taɓa ganin ruwanta ya janye ba, wannan karan sai gashi ya janye. Malam yana magana ne a abin da ya faru a ranar aihuwar manzon Allah. An ce bid'a yake, amma ga wani a gaban manzon Allah yana faɗa, shi kuma sunna yayi. A ina ga tilka ita irin ismatun DJ, in za a haɗa sai a yi kuɗin goro a ce sayyidina Abbasu ma ya bid'a a gaban manzon Allah. Amma in dai sayyidina Abbasu daidai yayi a gaban annabi, to fa duk wanda ya zo ya zauna ya ce ranar aihuwar annabi an yi kaza, shi ma fa sunna yayi. Saboda yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallama a gabansa an yi shi ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Kai, akwai lokacin da ya ce ma wa zai tuna waƙar da aka yi yayin da balaraban ƙauye ya zo samu manzon Allah a Madina, yana maganan cewa ba a samu damuna ba, abinci ya ƙare, dabbobi ba su da abin da za su ci, mata ma mai nono a maimakon in za ta ba wa ɗa nono, nono ya fito a mamanta, ya ce sai ga jini ne ke fitowa. Sai yau manzan har ma ya kawo waƙoƙinsa ya yi su a gaban manzan Allah. Manzan Allah ya hau minbari ya yi addu'a, aka yi ruwa sati guda ana ruwa. Bayan sati mutumin ne ya dawo yana, ya Rasulullahi, ruwan nan fa duk ya narkan mana da gidaje. Manzan Allah ya hau minbari yana murmushi yana, Allahumma hawalaina la alaina, Allah ruwan nan a yi shi a gefen mu kar a yi shi akan mu ya Allah, a yi shi a gefen mu kar a yi mu ya Allah. Manzo Allah yana kan mimbarin sai yana murmushi yana daɗa yana cewa ina daɗa tabbatarwa cewa ni manzon Allah ne. Yace kai, ina ma baffa na Abbasu, ba Abbasu ba, Abi Talibi ko kuma Abdul Muttalibi yana da rai, ina ma yau yana da rai, idan sai ƙara yin sanyi. Maza da kake faɗa sai ce kai, ni wa zai tuna mana ma waƙar da shi baffan nawa yayi Abu Ɗalibi, wace waƙa yayi, wa zai tuna mana lokacin da nake yaro? Sai Sayyidina Ali ya ce shi zai yi, dama babansa ne waƙar. Sai tashi a gaban manzon Allah yana wa abyadu yustasqal ghamamu bi wajhihi simalul yatama ismatun lil aramili. Haka ya dinka waƙewa, yana waƙa yana waƙa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yabo ga manzon Allah abu ne mai asali, abu ne mai tasiri a wajen a addinin musulunci. Saboda haka wannan yabo da ake yi, Imamul Busiri a cikin alburdarsa sai ya baka satar amsa ya zaka yi ban manzon Allah. Sai ya ce da ma da atu nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi'ta madhan fihi wa hatakim wa sub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wa sub ila qadrihi ma shi'ta min izami. Yace idan zaka yi manzon Allah da ma da atu nasara, to abin da ka san nasara yahudu sun shigo, nasara da yahudu sun gaya wa annabawansu na cewa alloli ne ko ɗan Allah ne ko na ukun Allah ne ko mataimakin Allah ne. Yace to kar ka gaya wa annabi Muhammadu wannan magana. Idan ba gaya annabi wa'annan abubuwan da nasara da yahudu suka ga annabawansu ba, ya ce fa qul ma shi ta madahan, duk abin da ka so na yabo a wajen manzon Allah gaya masa. Wahtakini, ya ce amma idan za ka yi ka sa hikima, domin sirrin waƙa hikima. Shi yasa ba kowa ba ne Allah ne shi mawaƙi, ba kowa ba. Mawaƙi Allah yakan ba shi fasaha, baiti ɗaya in ya yi ta sai ka samu wani malamin ya mata sharha littafi guda yana bayani abin da wannan baitin ya ƙunsa. Na baiti ɗaya saka wahtakini Idan za ka yi waƙe, ka sa hikima, ka zama mawaƙi ne kai na gaske wadda Allah yi ka a bisa fitara. Domin nakan faɗa, ba ku manta, mawaƙa kala biyu ne. Akwai mawaƙi wanda yake fitara, Allah ne ya yi shi mawaƙi, amma akwai mawaƙi na ci da ƙarfi. Mawaƙi na fitara yanzu nan ya ga dama zai ɗauki biro, takarda, kawai ya riƙa zane, ya gama waƙar ya baka. Kuma in ka karanta waƙar ko in shi ya karanta maka, sai ka ji waƙar zuciyarka na karɓa, saboda tana fitowa ne daga afifiyarsa, zuciyarsa. Amma ɗan uwana, mawaƙi ci da ƙarfi shi ne wanda zai zauna da biro da takarda ya rubuta, ya rubuta, ya goge, ya rubuta, ya biya, ya dawo, ya goge, ya cire wancan baitin, ya ƙara, ya rage. Wannan mawaƙi na ci da ƙarfi kenan. Ya sai a wata ɗaya ko biyu ba gama waƙa ɗaya ba. Wannan mawaƙi ne wanda yake ci da ƙarfi. To sai ce wahtakimi, ka sa hikima a wajen waƙar manzon Allah. Yace wansub ila zatihi ma shita min sharafin, duk abin da ka so na ɗaukaka da daraja, ya ce ka iya dangana shi da zatin manzon Allah. Wansub ila qadrihi ma shita min izami, a bisa kuma ƙadarin manzon Allah, haƙƙa ƙadarihi ina nasarul fatihi, ya ce duk abin da ka so na girmame girmame, dangana wa annabi Muhammadu shi. Eh, dangana wa annabi Muhammadu shi, ba abin da ka samu na kuskure. Sannan kamar da Shehu yake cewa ne ko idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi, ya ce idan dai ka ce wa manzon Allah Abdullahi, bawan Allah, shugaban halitta, ya ce to duk abin da zaka faɗa manzon Allah faɗa ba wuce gona da iri. Ka san ana cewa wai ana yaban manzon Allah an wuce gona da iri. Tambayar shine ina ce gonar, ina ce irin, balle a san an wuce ta. Ina sai ka san gonar, ka san kuma irin na gonar ne, sannan in an wuce ka ce an wuce. A annabin ne za a wuce iri, za a wuce gona da iri? Ai abu din da za ka gaya manzon Allah ka wuce gona da iri shine abin da Imam al-Bukhari ya gaya maka, da amma da ato nasara fi nabiyihim. In baka danga masa danganta wa annabi Muhammad allantaka ba, duk wani abu da za ka gaya annabi na daraja ka ma rage. Allah ka rage. Duk abin da za ka ga annabi na daraja kai dai kan ka rage. Saboda ai sai ka san abu ne haƙƙa sanin abu, haƙƙa saninsa gaskiya, sannan za ka iya ƙure bayani a kansa. Misali zan baka, in aka ce da Allah kai ba da tarihin mahaifinka, tsohonka, inda aka haife shi da inda ya je, dan Allah za ka iya? Saboda ya riga ka, yana gaban ka. Amma in shi aka ce aka tambaya maka babu labarin ɗanka, zai bayar ko ba zai bayar ba? Tun daga yadda ya auro uwarka da sadakin da ya biya, wataƙila zai gaya maka ma irin kalan kuɗin da aka yi. Eh, lokacin an haɗa 1000 ɗaya ne guda kaza, da 500 500 kaza, ko a'a fan kaza ne. Zai iya gaya maka irin kayan ma da aka kai na lefe, saboda ya maka sani na kwaf ɗaya. To wanda ya san mannan Allah kwaf ɗaya shine za a iya cewa ya wuce gona da iri. Amma iri na irinka, ina kuka san shi? Mai albirra yake ce maka wa kaifa yudriku fi dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallau anhu bil hulami. A wasu qarni tabi'i ne ba sahabi ba, annabi ma bai gani ba. Yayin da Sayyidina Umar suka je sa ana magana, sun je shi fa kuma a umarnin manzon Allah, ya ce idan kun haɗu da shi kuma ku ce muku addu'a. Sahabban annabi, annabi ya ce idan tabi'i ya gansu suka haɗu da tabi'i, su ce tabi'in yi musu addu'a, ko sahabban irin sayyidina Umaru na biyu bayan manzon Allah. A wata riwaya ai da sayyidina Abubakar wa da sayyidina Umaru da Sayyidina Ali da wasu sahabbai ne. Domin akwai hadisin da Abu Nu'aym ya kawo cewa ya Umaru wa ya.
Mu alaika Rasulallah. Wannan me yake kawo wannan abun? Soyayya. Idan ban gane ba, can wani waje ne shi ya ce maka abarqun ba da na hawal marabi'i yalma'u fahabni imra'an iz yadma'a albarqu yadma'u. Sai ce ne lamahta bi wahnin wayka hijta sababatan wa raqaraqa dam'in sa'atil hayy tahja'u zakiru ayyam as-siba wa hiya qad madad wa lam yabqa illa law'atun wa tawajja'u. Yake cewa shin walƙiya ce ta walƙata ta gefen Madina ne wadda har ta bani tunanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama? Yace lamata bi wahanin, ya ce kayya an ballo liƙi wanki kai canki ita sababatin kin motsa min soyayya wa raqa qadam inda ati da sa'ati hayy tahja'u. Yace gashi har ya kai ga idanuwa na na zubar da hawaye saboda tsabar soyayya abin da nake ji a zuciyata, amma ga makotana da jama'a kowa baccin sa yake, ya kai Kaduna ko Lagos. Yace tuzakkiru ayyamas siba wa hayya qad madad. Yace ina tuna kwanakun samartaka amma sun riga sun shuɗe, ba abin da ya rage a tare da su illa law'atun wa tawajja'u, sai dai tunani da kaicon zafin jin wani lokacin da ya wuce wanda ba a amfana da shi ba. A nan ne Shehu yake nuna mana, Shehu na nuna mana cewa a zamanin samartaka shine zamanin da ɗan adam ya kamata ya ribata, domin akwai zamanin ka idan kana yaranta nauyi bai maka yawa ba, baka da iyali misali, ba kaza ba kaza, ko ka da iyali ɗanka ɗin biyu, kana da lokacin da za ka yi wasu abubuwa da yawa. Shekaru idan suka ja sai ka rasa wannan damar. Ka dawo daga aiki ko daga wajen kasuwa, ka ɗan riƙo shinkafar ka, kaga sun ce maka ai kayan miyan ya ƙare. Ka fita ka je ka da sun ce maka baka haɗu da gawayi ba. Ka tafi ka gawayi, ka zauna kana alhamdulillah bari in huta, ce a ai mun manta ba ga maka mai ruwa ma bai kawo ba. Kaga dole ka ɗauki bokiti ka tafi neman ruwa. Haka ne? To ina wani lokacin da mutum zai zauna yayi wani abu. To amma idan ka ribaci samartakar, in ka ribaci samartakar, ka san lamarin Ubangiji, ka saba yi, yanzu da girma ya zo in baka yi ba, Ubangiji sai ya rubuta ma ka yi. Saboda ka saba kana yau wani dalili ne da Allah ya kawo maka wanda ba za ka yi ba ko ba za ka iya ba, to sai a rubuta ma kana yin. Walau wala yabqa illa law'atu saqallahu ardan bil Madinati innaha mahattu riqalin fihi kharqiyya yarqa'u. Yace Allah ya shayar da gidan nan ƙasar Madina, Madinar manzon Allah. Mahattu rihali, ya ce a nan ne duk wani matafayi yake ajiye kayansa. Fihi kharqiyya yarqa'u, ya ce ni kuma duk barakata a nan ake dinke min ita. Shehu yana nufin inda ake ajiye kaya. Kar ka ce to Shehu ajiye kaya kuma to wasu ba ma sama zuwa Madina. Yace ba wannan kayan yake nufi ba, ina nufin kayan imani, kayan ibada. In kai sallah ba sai ka zauna ka ce assalamu alaika ba, duk da wasu sun ce a ce assalamu alaihi saboda sun iya gyara wa annabi da sahabbai ma. In annabi bai san za a mutu ba, annabi ya san zai tafi. Eh, me yasa ba ce idan bayan bana nan ku ce assalamu alaihi ba? Hmm? Shi annabi haka ya ce ku ce assalamu alaika, kuma a cikin sallah za ka faɗe ta, kana kyarawa ka masa gyara, sai ka gane wanne ka yi wa annabi gyara shi fice can da kai ko ka bar shi a yadda ya ɗaura ka. Saka sallar ma sai ka durƙusa ka gaiza manzon Allah. Wai technically speaking kana cewa na yi sallan assalamu alaika ya rasulullahi, ga ni na gama yadda kace a yin nan na yi ta, yaya ta yiwu? Wannan shine kamar yadda idan aka baka homework ko assignment, in ka rubuta idan kake kaiwa wajen teacher ya ce me yayi ko bai yi ba. Digiri kake ko masters ko doctorate degree, in ka rubuta chapter ko me sai ka kai so ba ya duba ga an yi ko ba a yi ba. Saka shi yasa idan kai raka'a biyu a sallah sai ka durƙusa ka ce manzon Allah ta yi, sannan ka tashi sake kawo wata, ka durƙusa ya rasulullahi na yi yadda kace ta yi. Kuma dama Allah ya faɗa Qur'ani, qul i'malu fa sayarallahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Yace ku yi aiki, Allah zai gani, annabi ma zai gani, Allah zai gani, annabi zai gani, sannan mu'mine su mu'mine su gani su maka shaida. In ka mutu a wani ai tare muke da sallah da shi, aje a maka sallah. A ai ni tun da na san wani Allah ban taɓa ganin yayi sallah. A ni ma haka, ni ma haka, ni ma a anya wani nan yana sallah kuwa? A ga tambaya ta zo ko? To so ya kamata su masa sallah yanzu?
An bayyana? Shi ko manzo Allah fa shine wannan, dan dama ya ce hayati khairul lakum wa mati khairul lakum, rayuwa ta alheri ne a gare ku, haka nan ina rasu. Yace ina raye kuna gani na, ina ganin ku, kuma magana an ba ku amsa. Yace idan na rasu ana gabatar min da ayyukan ku ina gani, idan ya zama abin kirki kuka yi in gode wa Allah, in na ga abubuwan ku marasa kirki sa da dama, ya ce sai in roƙi Allah, Allah ya yafe muku kurakuran ku. Kaga ashe me annabi shi kuma ganin sa kenan, ko ba ka ba ne? So haka a nan ake sauke kaya. Yace sannan dukkan wata baraka ta in na samu tuskure ko kuma tuntuɓe, ya ce manzon Allah ne ke getta ni. Saka yabo kenan na manzon Allah. Soyayya ita ce take tsaye da komai, ma'ana take an wato furzo abin da yake zuci, sai ka ji harshe ya kama yana yi. Bari mu tsaya nan, in Allah kai mu gobe mu ci gaba saboda lokaci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.